Parenthesis. To kun ji sunan shi kenan ko? Yace duna an anussa ala man tafarrada biha min al mukharrajin li aslihi, ba tare da kuma na nassanta wanda yake banci da wannan bacin malaman da suka a wajen takhrijin hadisi. Yace hada, wannan kenan, idza kana masdarul hadith wa makhrajuhu min an sahabiyyin wahid, in ya kasance asalin hadisin ya fito sahabi guda. Wa illa, in kuma ba haka ba, ja'altu naw'an akhar mustaqillan bi nafsi, sai na sanya shi daban mai cin gashin kansa. Yanzu idan muka ga wannan a qausain mustatilain din da wancan hadisin na farko da wanda yake ciki, rawi abin nan sahabi ɗaya ne masdarin shi, amma aka kawo wannan hadisi, aka kawo lafazin da yake kama da shi wajen hukunci, to wannan hadisin masdarin shi daban, wancan ma masdarin shi daban. Muna kiyaye ko? To irin waɗannan ƙa'idojin in mun shiga cikin karatun zaka gansu, an gane? Kuma za mu rinka yin tambaya mu gane an gane waɗannan gaɓoɓin ko ba a gane ba. Yace kama tarahu fi adiyatil istiftahi wa ghairihi, kamar yadda za ka gani a cikin addu'o'i na buɗe sallah, ma'ana du'aul istiftah, bayan an yi kabbaran har ma wannan addu'ar da ake liman ka je shiru, to ana yin du'aul istiftah. Yace wa hadha shay'un azizun nafis, wannan abu ne mai kyau mai tsada, la takadu tajidhu hakaza fi kitab, zai yi wahala ka samu irin wannan tsarin a wani littafi. Malam Musa, irin wannan maganan ko? Yace yana da wasu ababen da zai yi wahala ka same shi a wasu littafi, an gane? Yace alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat, godiya mai tarin yawa su tabbata ga Allah madaukakin sarki mai sanya kyawun ayyuka su tabbatu. Sannan thumma azkuru fihi madahib al-ulama'i hawla al-hadith alladhi kharrajta, sannan zan bayyana mazhaba na malamai akan wannan hadisin da muka fitar da shi, muka yi takrijin shi, wa dalilu kullum minhum ma'a munaqashatiha wa bayani ma laha wa ma alaiha, sannan da dalilin kowane malami da kuma munaqashar dalilin da bayanin abin da dalilin yake kunshe da shi na dacewa da abin da kuma yake kunshe da shi na rashin dacewa. ثم نستخلص من ذلك الحق الذي أوردناه في القسم الأعلى, sannan kuma sai mu nastakhlisu min dhalika alhaq alladhi awradnahu fi alqism al'ala wa qad yake cewa sai mu takaita, mu kuɓutar, mu fitar da wani abu, wani abin da asalin dalilin da ya sa muka kawo wannan nassin kenan. Sai mu to dalilin da ya sa muka kawo wannan nassin kaza da kaza da kaza ne, wanda yake da alaka da abin da yake wancan ismi na farkon. Wa qad uridu fihi ba'd al-masail allati laysa alaiha nassun fi sunnah, zan iya kawo wasu mas'ala cikin masail na hadisin wanda zaka samu ba wai an faɗe shi kai tsaye ba ne a cikin wannan sunna, inna ma hiya min al-mujtahid fiha, kawai an yi ijtihadi ne a cikin wannan matsalan. Wala tadkhulu fi mawdu'i kitabina hadha, sai dai ba za ta shiga cikin mawdu'in wannan littafin namu ba. Yace walamma kana tabu al-kitab bi shatrayhi mimma lam yatayassar lana al-qiyam bihi li asbabin qahira, faqad ra'ayna an natba ash-shatr al-awwal minhu mustaqiman 'an al-akhar insha Allah. Yace buga littafin, haɗa shi da shatar na farko da shatar na biyu a haɗe, abu ne da zai gagara saboda yanayi da ake ciki na wahalhalu, an gane? Sai ce sai muka ga dacewa, to yanzu da mu tsaya ba mu buga duka ba, to wani mu fara buga shatar al-awwal, an gane? Ya kasance shi yanzu yana cin gashin kansa kafin kuma lokacin da Allah zai yassara a zo a haɗa. Wa sammaituhu sifata salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslimi ka annaka tara. Sunan littafin kenan, sifar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kabbaran harama zuwa sallama kamar kana ganinta. As'alullah ta'ala an yaj'alahu khalisan liwajhil karim wa an yanfa'a bihi ikhwani almu'minin, innahu sami'un mujib. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Muna da minti 11, bari mu ƙarasa wannan abu gaba na uku. Kun gane? Ko haƙuri fa. Manhajul kitab, tafarkin littafi, akan wani tafarkin littafin za ta yi tafiya a kai, an gane? Walamma kana mawdu'ul kitabi innama huwa bayanu hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam fi salah, yayin da ya kasance abin da littafin za ta tattauna shine bayani akan shiriyar manzon Allah dangane da sallah.
Kana min al-badihi alla nata'alla ataqayyad fihi bi madhhabin mu'ayyan bisabab alladhi marra dhikru. So ya kasance abin da ya fi dacewa shine kada na keɓantu na doge kaina a wata mazhaba sananna guda ɗaya saboda abin da na ba da labari a baya. Wa inna ma uridu fihi ma thabata an sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka gani abu ne da ya tabbata daga manzon Allah cikin wannan littafin, kama huwa mazhabul muhaddithin qadiman wa hadithan, kamar yadda shine mazhaba na malaman hadisi tun da har kuma yau. Wa qad ahsana man qala, haƙiƙa wanda ya faɗi wannan maganan ya kyauta. Me yake cewa? Yace ahlul hadithi hum ahlun nabiyyi wa illam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'abuta hadisi, malaman hadisi, su ne ahalun nabi, su ne abin nan a sahabban manzon Allah. Ba ana nufin sahabbai bi ma'ana as-sahaba ba, su ne suke tare da manzon Allah, su ne suke tare da shi koyaushe. Wa in lam yashabu nafsahu, in dai ba su kasance sun sahibce shi yadda shi a karan kanshi ba zatinsa, to anfasahu sahibu, sun sahibci gwalagwalan zancensa alaihi salatu wassalam. Shi yasa suka kasance ahlun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yace wa lidhalik fa innal kitaba sayakunu insha Allah ta'ala jami'an li shattati ma tafarraqa fi butun kutub al hadith wal fiqh. Wannan littafin zai kasance ya tattara ababe ne a rarrabe, an gane, waɗanda suka rarrabu a littattafai na hadisi da littattafai na fiqh, ala ikhtilafi al madahib mimma lahu alaqatu bi mawdu'i, saɓanin mazhabobin da muke da su. Duk abin da yake da alaƙa, in dai ya zo a Hanafiya, in dai yana da alaƙa da abin da za mu faɗa a cikin hadisin da za mu a cikin littafin nan za mu kawo shi. In yana da alaƙa da mazhaban Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, in dai ya dace da abin da muke da buƙata za mu ɗauko. Ma'ana ba za a daskare a mazhaba guda ɗaya ba. Shi yasa in kana son gaskiya ba za ka taƙaici abin da yake cikin mazhaba kawai ba, dole sai kana bi abin da ya tabbata ka ɗauko. A mazhaban naku Allah bai mata stamp cewa babu kuskure ba. Akwai abin da daidai ne, akwai abin da kuskure ne. Daidai din sai a aiki da shi, na kuskuren kuma sai a bar shi a nema malamin gafara. Yace bainama la yajma'u ma fihi min al-haqqi ayyu kitabin aw madhhabin. A gani ko? Yace ka sani babu wani littafi, babu wani mazhaba da ya tattara gaskiya gaba ɗayan shi, babu. Wa sayakunu al-amilu bihi insha Allah mimman qad hadahu Allah, an gane, lima ikhtalafu fihi min al-haqq bi idni wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Abinda za a ɗora aikin wannan hadisin insha Allah shine a shirya da Allah madaukakin sarki ya shiryar da akan abin da aka samu saɓani akai ko na gaskiya, Allah sai ya datar da kai zuwa ga gaskiyan. Shi yasa yana da kyau ka rinka yin addu'a, Allah ya datar da kai kan bin gaskiya, an gane. Kuma Allah madaukakin sarki yana shiryar da wanda ya ga dama ne zuwa ga hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙiya. ثم إني حين وضعت هذا المنهج لنفسي وهو التمسك بالسنة الصحيحة. Sannan ni kuma in ji shi a lokacin da na ɗora wannan manhajin, ma'ana abin da ya tabbata daga sunna ne, bi gaddin nazar anil madahib, an gane, shine riko da sunna ingantacciya. Wa jaraitu alaihi fi hadha alkitab wa ghairi, kuma a hakan na gudana a wannan littafin da wani littafin, mimma sawfa yantashiru bainan nas insha Allah, wanda na sani da hankali zai zo yaɗu a cikin mutane. So kuntu ala ilmin, na sani, ina sani, annahu sawfa la yarda zalika kull at-tawa'if wal madahib, ba kowa ba ne zai yarda da shi, dukkanin mutane da kuma mazahiba, ba kowa ba ne zai yarda da wannan tsarin. A ce ba ruwanka da mazhaba sai abin da ya zo daga manzon Allah, kai dan wannan mazhaban ne, kana zuwa ka ɗauko wancan, ka ɗauko wannan daga wannan mazhaba, ba kowa ba ne zai yarda da wannan, an gane. Yake cewa ya ce bal sawfa yuwajjahu ba'dahum aw kathirun minhum alsinat at. Ni na sani za a samu mutane da yawa wanda za su rinka jifa na da suka, wa aqlamin launi ilai, da kuma rubuce-rubuce da za ana zargi na, in ji shi. Yace wala ba'as min zalika alai, ba mu damuwa akan wannan mun amin wannan. Fa inni a'lamu aidan, domin na sani, anna irda'an nasi ghayatun la tudrak. Na sani yardar da mutane ko wata manufa ce da babu wanda ya sai riske ta, babu. Hatta Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci bayi, Bayin duka suke bautata mishi, amma ba umarnin da ya bayar ba kenan. Wallahi a lokacin da kace za kowa sai da kai ko, to ka kulla da wahala kenan. Hawan jini da hawan ruwa da saukan shi sai ya kama ka, kuma ba su taɓa yadda da kai ba. Wallahi ba za su taɓa yadda da kai ba. Shi yasa wani malami yake cewa law sahibal insanu Jibril lam yaslam al mar'u min qala wa min qila. Da zai kasance abokinka mala'ika Jibril ne, mimman la yasuna Allah ma amara hum yaf'aluna ma yumarun, to wallahi lam yaslam al mar'u min qala wa min qila, mutum ba zai taɓa kuɓuta da cece kushe ba. An gane? قد قيل في الله أقوال مصنفة تتلى إذا رتل القرآن ترتيلا. An faɗa ma Allah kenan, maganganu suna nan ana karantawa, ko ba haka ba ne? Thalithu thalatha, ko ba ana faɗa ba ne? Su Yahudawa fa aka ce kuma yadullahi maglula. Ba abin da ba a faɗa ma Allah ba, bare kai. Kai waye kai da arzikinsu ba yana hannunka ba? Ka san mutum zai kimanta ka ne in wani abu nashi na abincin shi na zuwa ta hannunka, ko abu ko dai zai zage ka ba a gaban ka ba, sai dai a gefe, saboda in ya sake ya zage ka a gaban ka ya yi tasiri, to abincin shi zai toshe. To bare Allah da komai naka, hatta numfashinka a hannunsa yake. Amma kuma ka duba maganganun da ake ma Allah. قد قيل أنه ولدا وصاحبة زورا عليه وبهتانا وتضليلا. An ce Allah yana da ɗa, an ce Allah yana da mata. Ƙarya ne da kuma ƙage da aka masa da kuma hanya ta ɓata da aka kama. So ka yi haƙuri kawai, akara makallahu, ka nemi yardan Allah. In Allah ya da kai ko, to duk duniya ma su ƙi ka. Amma da duk duniya za su ƙi ka, za su so ka a babin iftirabi, wanda kuma wallahi ba zai yiwu ba. To in Allah ya ƙi ka, ka shiga uku. So amma kowa ya ƙi ka, Allah ya da kai, to ka gama. An gane? Ita gaskiya kuma ana gane ta ne saboda ita gaskiya ce, ba ana gane ta da malam wani yana bi ko malam wani yana bi ba. Ana sa mun gane. Ta gaskiya ana gane ta saboda ita gaskiya ce, amma ba a gane gaskiya saboda malam wani yana yi. An gane ku? So kawai ya kasance gaskiya ita ce manufarka. To malam yake cewa shi ya riga ya sani wai yadda mutane ko abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa anna man arda nas bi saqatin lahi wa kalahu Allah ila nas. Duk wanda ya nemi yardan mutane wajen fusata Allah, ma'ana akan saban Allah ko, sai Allah ya bar shi da mutane ya ga ko za su yarda da shi. An gane? Shi kuma Allah madaukakin sarki, in ka nemi yardan shi har Allah ya yarda da kai ya so ka ko, zai kira mala'ika Jibril ne, ce ka ga wani dan wani a gare kaza, a kefe a anguwa kaza, to ina son shi, kai ma ka so shi. Allah zai bashi umarni ne kawai. Shi yanzu an gama, Allah ya isar da nashi kenan. Shi kuma mala'ika zai tattara meeting ne, emergency meeting na mala'iku, sai a gaya musu wani dan wani da kuke ganin shi nan, Allah na son shi, kuma ku so shi. Allah ya so ka, mala'iku su so ka ko, sai kuma a jefa wa mutanen kirki, mutanen kirki son ka zuciyansu. Yawwa, daga nan kawai duk wani mutumin kirki ba abin da ya taba, kawai da ya ganka sai je yana son ka. To akwai alaman Allah yana son ka da mala'iku. To kayi asara. Almala'ul a'la suna son ka, almala'ul asfal in sun ga dama su so ka, in sun ga su so ka, ya rage nasu. Kai ka riga ka sha kwana, asalin shan kwana kenan. An gane ko? Allah sa mu dace. Walillahi darru man qala walastu minajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ari. Yace ni na sani ba zan taɓa kurkuta ba akan maganan mai suka. Duk wani mai suka zai sukan shi, baka yi saka kuɓuta ba, ko da kana cikin kogo ne a kuma kan dutse wanda hawan shi yana da wahala. A jabalin wa'ar shine wajen hawan shi ma ana bala'in shan wahala, ba daɗin wahala, ba daɗin hawa, afwan. To ko da kana cikin kogo na irin wannan dutsen ko, to wallahi wani sai ya zarge ka, ya ce dan iska ba shi da aikin yi, ya je ya kashe lokacin shi ya hau, kuma ba abin da yake yi. Ba za ka kuɓuta ba ne in dai maganan mutane ne, baka isa ba, wallahi baka isa ba ne. Dole sai an faɗin baka a kanka, sai dai ka yi haƙuri kawai. Wa man dhal ladhi yanju minan nasi saliman. To ka ba labari mana, wane ne ya isa ya kuɓuta daga mutane kawai shi ba a taɓa zagin shi ba, duk wanda zai magana kan shi yaban shi yake yi? Ai ba za ka taɓa samu ba. Law ghaba anhum bayna hafitay nasr, ko da ya bar su baya tare da su, yana nan a sama a fukafukin wannan yake kira suna nasr. Me sakar? Duka shine nasr a cikin tsuntsaye.
Wannan ne yake su hankaka ne ko wannan ba shi na dai vulture ne shi ba shi ne shawo ba. Wani tsuntsu ne ya ce ko da ka nisanta da su, kana kan fuka-fukin wani tsuntsun a sama ba sa ganin ka, to ba za ka kuɓuta ba. Dole sai an samu wani ya zage ka, saboda akwai yanayin da tsuntsun zai dan gifta ka sai a ganka akan shi, to sai ka ga wani ya faɗi bakar magana. To ka sa ma ranka dama ba za ka taɓa yadda da mutane ba ne. An gane? Allah sa mu dace. Fa hasbi annani mu'taqidun anna dhalika huwa tariqul aqwam alladhi amara Allah ta'ala bihi almu'minin. Ya wadatar da ni hanyar nan da muke kai shine hanya mafi dacewa wanda Allah madaukakin sarki ya umarci bayan sa mu'minai. Wa bi nabiyyi nabiyina Muhammadin sayyidil mursalin, kuma hanya ne da shine hanyar manzo koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya umarci su ma bayan Allah mu bayan sa bayan Allah mu'minai. Wa huwa alladhi salakahu salafu salih min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum. Kuma wannan shine hanyar da magabatan ƙwarai suka bi daga cikin sahabbai da tabi'ai da ma wanda suka biyo bayan su. Wa fihim al-a'immatul arba'a, a cikin wanda suka biyo bayan su, su salafu salih, shine akwai manya manyan malaman nan guda huɗu na mazahib: Abu Hanifata, Imamu Malik, Imamu Shafi, afwan, suma Imamu Malik, sannan kuma Imamu Ahmad. Gani alladhi yantami al-yawma ila madhabihim jumhurul muslimin, waɗanda gaba mafi yawancin musulmi suke komawa zuwa ga mazhabobinsu. Za kana rayuwa a wannan mazhaban ne ko wancan mazhaban, an gane? Wa kulluhum muttafiqun ala wujubi tamassuki bis sunnati war ruju'i ilaiha, kuma dukkaninsu sun haɗu akan abin nan wajibcin riko da sunna da komawa zuwa gare ta, wa tarki kulli qawlin yukhalifuha, da kuma barin dukkan wani magana ko aiki da ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana alqa'ilu mahma kana alqa'ilu aziman, duk yanda ya kai girman wanda ya faɗi wannan maganar, in ta saba wa maganar manzon Allah, to a watsar da maganar shi a riƙe manzon Allah. An gane? Fa inna sha'anahu sallallahu alaihi wasallam azam, domin girman manzon Allah da martaban shi yafi kowanne girma. Domin yanzu idan kana duba ci wani yayi magana, ya zan saba ma wani, wani na da girma da daraja, yanzu sai kana hada shi da manzala sai ka ga ba kowa ba ne shi. To watsar da maganar shi, ka riƙe da kai riko da manzon Allah. Abdullahi dan Umar fa, waya mahaifinsa? Umar ibn Khattab. Mahaifinsa Umar ibn Khattab yana ba da fatawan a daina nau'in aikin hajji tamattu'i wanda mutum zai.